Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gurin Haidar Aisha ta nufa wanda ya shigo yanzun. Har kana da ƙwarin gwiwar sake auren wata macen bayan ka wofantar da soyayya ta, Aliyu? Wai kai wane irin mutum ne mai tsananin son kansa da yawa? Ka san ina son ka fiye da rayuwata, but kai watsi da ni da kuma soyayyata ka auri Suhailat. Hakan ma bai ishe ka ba, za ka ƙara auren wata macen alhalin ina a raye ban mutu ba. Are you okay? No, I'm not okay. Haukar tawa ce ta motsa. Ayya, Allah ya baki lafiya. Yana gama faɗin hakan ya bi ta gabanta ya wuce ya nufi gurin Ummi. Aishat, I love you. I don't lose you. Please ki saurare ni ko sau ɗaya ne, rayuwata da taki tana cikin haɗari. Na saurara duk abin da zan iya saurara a baya, na kuma miki biyayyar da zan iya. But now everything over. Tun ina shekara 12 kike ce min ba kya buƙatar alaƙata da wannan ahali. Ba kya buƙatar ko inuwata ta raɓe su. Su barazana ne ga rayuwata, kuma duk na saurara because ba na son na ɓata miki rai a wannan lokacin. Kin raba ni da Aliyu, kin kai ni wata ƙasa na yi karatu, but abin da baki sani ba, duk shekarun da na yi a ƙasar a tare da shi na yi su, kuma da soyayyarsa a zuciyata. Me yasa wani abu bai faru da ni ba a wannan lokacin? Duk wata ƙasa ko garin da ya je nakan bi bayansa saboda ba na iya jurar tazara a tsakaninmu. But me yasa ba abin da ya faru da ni a gidan mom? A gidan mom nake sauka idan na je Abuja, duk ba abin da ya faru da ni. Kin ce ba soyayya a zanen ƙaddarata, amma na kwashe kimanin shekaru 20 da soyayyar Aliyu a zuciyata. Now enough is enough. Ki daina wannan dramar taki ta ƙarya, Mommy. Ba wani zancen ki da zai yi tasiri a yanzun. You know I love you and I know ba kya son Aliyu. I'm so sorry to say, matuƙar Aliyu zai aure ni, I will manage to forget you forever. Kina da damar ki kalle ni a matsayin amarya ko kuma gawa, because a matsayin ɗaya daga cikinsu zan fita daga gidan nan today. Tana kammala faɗin hakan ta yi saurin shan gaban Aliyu tana cewa, me yasa ba ka so na? Me yasa kake wulaƙanta ni? Me yasa ba za ka iya aure na ba? Just ba kya cikin tsarin macen da nake son na aura. Ba ki da duk wani qualities da nake buƙata. Keep it in your mind. Ba zan iya auren ki ba har abada. Me yasa ka aure ta? Because I love her. She mean anything to me, my life, my everything. Good, da kyau. You love her. Ni kake gaya wa cewa kana son wata ba ni ba. Let me tell you something. Yau zan nuna maka ainihin ciwon haukar da nake da shi. Tunda har ka ce ba za ka aure ni ba, to wallahi zan kashe ka na kashe kaina, kowa ya huta. Cikin hanzari ta ɗauko wuƙar da ke kusa da ita ta yo kansa da ita gadan-gadan. Hasken falon ne ya dinga kawowa yana ɗaukewa yayin da duka windows ɗin ɗakin suka buɗe kansu. Wata irin iska da kuma guguwa suka turnuƙe gidan. Hasken kowane ɗaki na gidan ya ɗauke, hakan ya saka su Aliyu fitowa falo. Haka ma su Baffa da ke can sama tare da Alhaji Muhammad. Wuƙar hannun Aisha suka ga ta yi sama tana lilo yayin da tsininta yake kallon ƙasa. Ba mamaki kowa yake kallon wannan baƙon al'amarin. Cikin tashin hankali Hajiya Binta ta janyo hannun Aisha tana cewa, kin ga abin da nake faɗa miki ko Aisha? Me yasa kika cika taurin kai ne? Zuwan mu wannan gidan kasada ce da rayuwar mu, ki zo mu gudu. Wani irin banka aka yi wa ƙofar shigowa ta rufe ruf yayin da aka kece da wata irin mahaukaciyar dariyar da sai da ta girgiza gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su Ammi suka dinga maimaitawa, wata irin murya mara daɗin saurare ta cika dodon kunnuwansu yayin da amanta kamar ya tsaga gidan. Ba sai da na gaya miki ba? Ba dama na faɗa miki wannan ranar za ta zo ba? Dan Allah boka ka yi haƙuri, kar ka cutar min da ‘yata. Kin fi kowa sanin cewa ba a gama ni da shi. Rayuwar ‘yarki ta jima da cutuwa tun ranar da ta fara soyayya.
Na faɗa miki cewa ba soyayya a ƙaddararta. Akwai ifritan aljanu a jikinta wanda hakan yake cutar da su, amma kika bari hakan ta kasance. Ba zan iya taimakon ki da komai ba a yanzu. Kin fi kowa sanin abin da zai ceci rayuwarta daga mutuwa. Ka yi haƙuri, kar ka bari asirina ya tonu, ka taimake ni kamar yadda kake taimako na a koda yaushe. Dariya aka sake kecewa da ita. Wannan lokacin dariyar ba ta mutum ko aljani ɗaya ba ce, ta gungunsu ne. Wuƙar ce ta fara saukowa ƙasa tana dumfarar Aishat. Tashin hankalin da ba a sa masa rana. Nan fa Aisha ta fara gudu tana neman tsira da rayuwarta, ihu take tana kuka tare da roƙon mahaifiyarta ta taimake ta kar ta bari a kashe ta. Dariya mai ban tsoro ake ta yi ba ƙaƙƙautawa. Ƙwaryar ce ta fara saukowa daga sama yayin da ake karanta wasu ɗalasmai na tsafi. Kan Aliyu ne ya fara juyawa yana nuna wa su Ummi gurin ƙwaryar yana cewa, "Ummi, za su kashe Amra, za su kashe ta, she is crying, please help her." Amra ya saki wata razananniyar ƙara tare da zubewa a gurin. Cikin tashin hankali su Ummi suka yi kansa suna kiran sunansa. Ihun da Aisha ta saka ne ya saka su kallon gurin da wannan badakalar take faruwa. Wuƙar suka gani an yi can sama da ita yayin da ta dawo da gudu ta yi kan Aishat. Rufe idanuwansu suka yi suna ambaton sunan Ubangiji. Cikin ƙara Binta ta ce, "Ku dakata, na amince zan faɗa, wallahi zan faɗa, kada ku cutar da ita." Dakatawa wuƙar ta yi ta koma gurin da take, haka ma ƙwaryar. Kuka mai tsanani ta fashe da shi tana kallon Aishat. "Dan Allah Aishat, kar ki tsane ni ko ki juya min baya, ke da mahaifinki. Duk abin da na aikata saboda shi ne na aikata. Saboda shi ne na aikata shi. Na san daga yanzu rayuwata ta zo ƙarshe. Na zaɓi na tona wa kaina asiri domin ke ki rayu. Na san cewa ko na bari kin mutu a yanzu ba shi ne rufin asirina ba. Dole wata rana asirina zai tonu sannan kuma zan mutu. Ba zan taɓa jin daɗin rayuwata ba matuƙar na kasance silar mutuwarki. Gwara na san na sadaukar da tawa rayuwar domin taki rayuwar, ko hakan zai saka ki dinga tuna ni a rayuwar da za ki gabatar nan gaba. Ina son ki ‘yata, kuma ke ce rayuwata." Kuka take tana tona wa kanta asiri game da duk abin da ta aikata. Tun daga ɓatan Fari, asirce Mas'ud da ta yi, dawowar Fari, mutuwar Amra, nisanta kanta da Aishat da ta yi da su, kashe Alhaji Ahmad Ali da ta yi, har zuwa farautar rayuwar Aliya da take a yanzu. Ba abin da bata faɗi ba, duka sai da ta tona wa kanta asiri ga duk wani aiki da ta aikata, har sadaukar da jinin mutane da take. Mamaki, al'ajabi, shock, duka ba wanda bai shige shi ba a wannan gurin. Yayin da tsananin tsoron Allah ya cika zukatansu. "Ƙawata Fari, ina mai matuƙar baki haƙuri a bisa duk abubuwan da na aikata wa rayuwarki. Idan har kin ji za ki iya, don Allah ki yafe." Bata ƙarasa ba aka datse mata hannu yayin da ta saki wani irin ihun azaba. Bata rufe baki ba aka cire ƙafa ɗaya. Rufe idanuwa su Ummi suka yi suna ambaton sunan Ubangiji. Dariya suke suna aikata aikinsu, haka duk suka bi suka mata gunduwa-gunduwa. Aishat na buɗe idanuwanta ana cire kan mahaifiyarta. Wata irin ƙara ta saka tana sumewa a gurin. Duk wanda ya buɗe idanuwansa ya ga kutumbu, babu kai, babu hannuwa, babu ƙafafu, sai ya sume a gurin. Tsotse duka jinin suka yi suka bar naman a gurin suka yi tafiyarsu. Windows ɗin suka koma yanda suke, iska da guguwar suka ɓace ɓat. Yanayin garin ya koma daidai, haske ya koma daidai yayin da ƙofar shigowa ta buɗe. Da gudu sojojin da ke gadin gidan suka antayo ɗakin. Tun lokacin da aka fara dariyar hankalinsu ya tashi. Duk wani yunƙuri da za su yi domin su buɗe ƙofar sun yi, amma ta ƙi buɗewa. Sai ƙararrakin mutane da ihu kawai suke ji. Tsaye suka suna kallon naman Hajiya Binta da ke zuba a gurin gunduwa-gunduwa kamar an sare nama. Ƙarfin hali Dad ya yi tare da danna kiran Commissioner of Police da kuma family doctor ɗinsu. Ba da ɓata lokaci ba kwamishina ya bayyana a gurin, haka ma likitan. Taimakon gaggawa aka fara ba wa waɗanda suka sume, kama daga Aliyu, Aliya, Aishat, Inna Saude, Ahmad, Jauhar da Ramlat. Naman da ke zuba a gurin ya nuna wa kwamishina, ya ma rasa me zai ce masa. Kallo ɗaya kwamishina ya yi masa ya kau da ido.
Mayafi ya saka aka bashi ya rufe gurin yayin da ya buƙaci yana son ganin abin da CCTV kyamara ta ɗauka. Bayan ya ga duk abin da ya faru, ya saka bidiyon a wayarsa sannan ya sauko ƙasa. Alhaji, ina mai matuƙar baka haƙuri akan abin da ya faru. Ta matuƙar cutar da ku but ta riga ta karɓi punishment ɗinta na duniya. Saura na ƙiyama. Even us, duk hukuncin da za mu mata ba zai kai hakan ba. Kafin a kwashe naman jikinta a saka shi a ƙabari sai da aka kira mijinta ya gani. Yana cikin kallon bidiyon abin da ta aikata ya sume musu a gurin. Ranar farin ciki ta juye zuwa ranar baƙin ciki yayin da mutuwar Amra da ta Alhaji Ahmad Ali ta dawo musu sabuwa. Idan har suka ce a zuciyarsu sun ji cewa za su iya yafe wa Binta a rayuwarsu, sun yi ƙarya domin ta cutar da su iya cutuwa. Rayuwar da suka yi da ita cikin aminci da kuma amanar da suka bata, ta saka musu da abubuwan da har abada ba za su iya mantawa da su ba, sannan kuma ba za su gogu a tarihin rayuwarsu ba. Umma Hadiza sun kwashe kimanin wata 2 a hannun kidnappers ɗin. Ba abin da suke sai gana. Ba abin da suke face gana musu azaba, kullum dukansu ake. Ba ci ba sha sai ƙishirwa ta tashi kashe mutum sannan ake ɗan ba shi ruwa kaɗan wanda ba za su ce wa mutum komai ba. Duk sun rame sun fita hayyacinsu, sun canza kamanni. Da azaba ta kai azaba fitsari shine ya koma ruwan shan su. Ko shi fitsarin sai ka yi ta roƙa kafin wani ya baka nashi. Idan ka sha kai ma ka yi sai ka biya shi abinsa. Abinci kuwa ba a maganarsa, wani lokacin har kwana suke ba su ci ba. Yayin da wasu daga cikinsu suka mayar da su kamar matansu. Gaba da baya amfani ake da su. Sun rasa mai kawo musu agaji har tsutsotsi sun fara fitowa ta bayanta. Da suka ga cewa ba wanda zai kawo kuɗin fansarta ga shi ta fara ruɓe musu, ya saka suka yi cinikin breast ɗinta, ƙodarta da kuma idanuwanta ga masu siyan sassan jikin ɗan adam aka ba su kuɗi. Tana ji tana gani aka cire mata ƙoda aka yanke mata nono sannan kuma aka ƙwaƙule mata idanuwa. Azaba da ta yi azaba har roƙon mutuwa ta dinga yi. Bayan sun kammala abin da suke da ita suka ɗauke ta suka yada a tsakiyar titi. Babbar mota ta bi ta kanta ta wuce, yayin da naman jikinta ya koma tamkar an niƙa shi. Ya fi sati ɗaya a gurin bai samu wanda ya kwashe shi ya masa sutura ba, ƙarshe ma share shi masu sharar titi suka yi, aka watsar a shara. Ya Allah ka tsare mu da yin mummunan ƙarshe. Ka saka mu gama da duniya lafiya, amin. Abban Khalil. Ba yadda aka iya haka aka turbuɗe gawar Binta da saurayinta a ƙabari ɗaya, ko arzikin wanka ba su samu ba domin duk jikinsu a ƙone yake. Duk wani bincike da ya kamata a gabatar an gabatar domin har kotu aka je, yayin da shaidu da hujjoji suka tabbatar da cewar ba sa hannun Azima ko Abubakar a tashin wutar kuma ba wanda ya kunna ta. An yanke wa Hanne hukuncin zama gidan yari har ƙarshen rayuwarta domin bincike ya nuna cewa da saninta ‘yarta take aikata zina a gidan aurenta. Ita kuma Umma Hadiza wannan tsakaninta da Ubangijinta ne, tunda har ta haɗa shi da wani ta aikata shirka. Umma Hadiza ta yi da na sani, ta yi da na sani mara iyaka yayin da ta yi ta roƙon Azima gafara bisa abin da ta aikata mata. Haka ma Abubakar. Lokacin da Abubakar ya farka a cikin hayyacin shi ya farka duk wani asiri da sihirin jikin shi ya ƙare domin wacce aka yi domin ta ba ta raye. Ba ƙaramin ɓaci ran Malam Usman ya ba lokacin da bincike ya bayyana cewa har da matarsa aka je gurin boka, kuma ita da kanta ne ta cutar da ɗanta. An ɗauki dogon lokaci kafin ya yafe mata kuskuren da ta aikata. Duk da cewa ta roƙi gafarar kowa ya yafe mata, amma kuma sam ta kasa yin rayuwa kamar kowa. Idan ta tuna abubuwan da ta aikata sai ta ji ina ma a ce mutuwa ta yi kafin faruwar waɗannan al'amuran. Ganin irin rayuwar da take ya saka Baffa da Abubakar suka dinga janyo ta a jikinsu domin su ƙara tabbatar mata da cewa sun yafe mata. Abin da ya rage mata kawai shine neman yafiya da neman yardar Ubangijinta. Duk wani kishi da wani abu ta ajiye shi a gefe inda ta roƙi Ruƙayya mahaifiyar Azima gafara da kuma yafiya game da zargi da kuma zaginsu da ta dinga yi. Haka ma Mama Hauwa kuma suka ce sun yafe mata. Dama ba su riƙe ta da komi ba. Yanzun kam alhamdulillah komai ya wuce kamar ba a yi ba, duniya kenan.
Irin rayuwar da Azima ke musu fata ita suke gudanarwa a yanzu, yayin da suke jin daɗin rayuwarsu fiye da baya. Ga kwanciyar hankali da kuma nutsuwa. Sam ba ta da wata fargabar uwar mijinta, soyayya take nuna mata fiye da ƙiyayyar da ta nuna mata a baya. Farin cikin su Khalil da walwalarsu sun dawo, soyayya su Azima ke ci ba kama hannun yaro. Yanzu haka cikin jikinta ya fito sosai, aƙalla ya kai wata 6. Sosai suke farin ciki ummansu za ta sake haifa musu wani bebin su samu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.